Malam Hassan. Malam Hassan. Mustapha.
So don haka muna masa barka da zuwa. Na biyu, akwai abokinmu da muke tare da shi, Sheikh Malam Mujtaba Mai Ɓarota, garin Kaduna. Duka muna masu barka da zuwa, da Sheikh Malam Hassan, haka ne?
Malam Mustapha, Malam Hassan.
Malam Hassan ko?
Mustapha ne, Mustapha.
Ok, yawa, to yana samu ikilashi. To masha Allah, Malam Mustapha Sudani, marhaban. Muna maka barka da zuwa, Allah ta'ala duka ya sanya albarka ya ƙara a rayuwar baki ɗaya, da kuma tawagar shi Sheikh Malam shi ma Sheikh Malam Muhammad Lamin, duka muna maka barka da zuwa, da sauran wanda ba mu faɗi sunan, sai abokin tafiya wanda kan mulki hannunsa. Na'am? Imam Shafi. Wai, wai, shi ya shafi hanya. To lalai marhaba. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Za mu miƙa ɗin magana insha Allah Sheikh ya fa ya ci gaba da gabatar da program kamar yadda muka magana. Musulmi da musulmi, ma'ana mu'amalar musulmi da musulmi a musulunci. Mu'amalar musulmi da musulmi a musulunci, da mu'amalar musulmi da wanda ba musulmi a addinin musulunci, ba a ra'ayi ko a ƙungiya. Wannan shine a addini. Idan addini ya samar da mu, addini ya kawo mu nan, kuma addini muke a nan. To don haka ya muka zaɓi rayuwar tamu gaba ɗaya. Yaya rayuwar mu take tsakanin mu da ɗan uwan musulmi a addini da waɗanda ba musulmi ba, da gidaddajin mu da amanonin da suke hannun mu a kudancin Islam. Insha Allah, Allah ta'ala ya sa albarka.
Za ka sake takdimi.
To.
Za ka sake gabatarwa saboda ya sake kuma da farko. Tafaddal.
Na'am. To kamar ku yi haƙuri saboda na'urorin da ake arranging, kun san ana ɗan samun su technician suna ta ƙoƙari. To shi yasa na gabatar da bayanai amma kuma ba a ga ya shiga yanzu, is it set?
Start.
Kamar yadda na faɗa, insha Allah yanzu muna da babban bakon malaminmu, Sheikh Man Nasir Ado Musa Tafawa Ɓalewa, garin Bauchi, da kuma babban abokinmu, amininmu, Shakundum, Sheikh Malam Mustapha Mai Ɓarota, da kuma Malam Mustapha As-Sudani.
Mustapha.
Muna muku barka da zuwa. Allah ta'ala ya ƙara riko da hannu, Allah ya buɗe ƙirjin nan da ƙarin rahama da jin ƙai, duka Allah ya kimsa ya ƙara a cikin wannan ruhi da ake tafe da shi. Muna muku barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، al'umma na wannan gari namu, garin Kaduna da kewaye, musamman wannan babban masallaci na Barakallahu, Barakallahu ko? A faɗi fa'ilin. Masallacin Barakallahu, ga kuma Chief Imam Sheikh Muhammadu Rabi ibn Sheikh Zakariya, ga nan kuma Al-Mujahid Al-Kabir Al-Sheikh Muhammad Al-Mujtaba, wasu suna ce Mujtaba Al-Arabi, sallallahu alaihi wa sallam. Wato duk sunan da muka tuna inda yayi kama da sunan manzon Allah, to sunan Kawai sai sur'ana ma yadhkur lana al-hadarat an-nabawi sallallahu alaihi wa sallam, yana tuna mana al-hadara annabawiyya ash-sharifa. Allah ya kara mana kusanci da manzon Allah. Sannan kuma a tare da shi akwai as-sayyid Sheikh Mustapha As-Sudani, ga kuma manya-manyan malamai da muke tare da su, musamman shi gwani Malam Hassan da kuma al-Imam Shafi'i da Saidi Aliyu da sauran kwamitin masallaci da wanda duka sifika yake kai musu, wanda tun da rana suke ta ɗauki ba daɗi suna ta zariya. To muna yi ma kowa sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da farko kafin mu ce komai, wannan topic ne wanda yake mai muhimmancin gaske, wanda ya kamata mai magana a kansa, na abin da ya shafi alaka a cikin addinin musulunci. Wani alaka cikin addinin musulunci shine ga baki ɗaya addini, babu wani abu addini wanda ba shine al-akhlaq ba. Duk wani abin da ake a musulunci, babu wani abu mai daraja kama abin da ya shafi akhlaq, kyawawan halaye. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana gaya mana alqur'ani, yana yaban annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ka ji in zai yabe shi sai ya yabi halayensa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Yace ya rasulullah, lallai kai ɗin nan kana kan hali ne mai girman gaske. Ma'ana dukkanin wani irin ɗabi'a bai kai ya kyakkyawan halaye ba. To annabi Muhammad, babban abin da Allah ya bai shi a cikin dukkanin sifofinsa, babu kamar kyakkyawan ɗabi'un annabi Muhammad. Yau sai muka ce mu musulmai ne, amma a matsayinka na musulmi kana cutan ɗan uwanka musulmi, a matsayinka na musulmi kana cin dunduniyan ɗan uwanka musulmi, a matsayinka na musulmi kana zagin ɗan uwanka musulmi, a matsayinka na musulmi kana cutar da ɗan uwanka musulmi, sannan kuma kai kana alfahari a matsayin ko kai mabiyin sunna ne, ko kai mabiyin alqur'ani ne, ko kai mai zikiri ne, ko kai duk sunan da ka kira kanka a wannan lokacin kai downgrading ɗin kanka, kai da kanka kai mai da kanka, kai breaking ɗin tafiyanka gabaki ɗaya. Domin abin da annabi ya fara kira da shi hatta ga kafirai shine kyakkyawan lafazi. Za mu ji Allah da kansa yana gaya mana alqur'ani, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ya rasulullah, idan za ka yi kira zuwa ga hanyar Allah, ana son ka yi kira ne bil hikma. Hikima ɗin nan shine kyautata magana, ka gyara abin da zaka faɗa, ka tauna, ka san me zaka faɗi. Wal mau'izati al hasana, sannan kuma ana son ka yi wa'azi da abu wanda yake mafi kyau, mai kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan. Idan da ka yi wa'azi ana so ka yi shi ne al mau'iza al hasana, wa'azi mai kyau. Amma idan wani ya ja da kai ko me zaka masa? Ka shirya magana mafi kyau. Yau da a ce da ka zo kana wa'azi sai wani ya zo ce ƙarya ne. To idan da ka faɗi maganan a kwanciyar hankali, to sai ka nemi ruwa ka bashi ya sha kafin ka masa bayani, domin wancan kayi mai kyau, to ana son ka ƙara yin mafi kyau. Wanda wannan dukan mun kula ba shine abin da muke ba yanzu. Malami ne a lokacin da makwabcinsa ya saba masa, to sai ya zama khutban mimbarin sa ranan tsine makwabci ne. Malami ne a lokacin da gwamna ko shugaba wani wanda ya saba masa, khutban wannan ranan tsinuwa ne ma wannan shugaban. A lokacin da zai zamto yana kiransu ne zuwa ga Allah, amma yana ƙara kore su daga rahaman Allah. Shi yasa hadisin manzo Allah yana cewa bashiru wala tu'assiru, yassiru wa bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Yana ce ya ku malamai, ya ku al'umman annabi, ku yi bishara wa al'umma, wala tunaffiru, kada ku kore su daga rahaman Allah. Yassiru, ku sauƙaƙa musu wajen kira, ku sauƙaƙa musu wajen aiki, wala tu'assiru, kada ku tsananta. Wanda yau da yawa abin da muka ɗauka shine at-tashaddud, tsanani. Idan har ina yin aƙida kaza ne, to in dai mutum bai wannan aƙidan, a gani na kai wannan mutumin ba dan aljanna ba ne, ya shiga wuta, an yi an gama. Idan yau na kira sunana na ce ni Ahlus sunna ne, to duk wanda bai Ahlus sunna wannan a wajena kawai dan wuta ne, an yi an gama. Wanda babu sunan na alqur'ani, babu shi a hadisi, haka salin islahin malamai ne. Idan yau na kira kaina na ce ni ɗin nan Dan ƙungiya kaza ne, ko Shi'a ne, ko kaza ne, duk wanda bai wannan ba na ganin shi a addini. Shi ko haka addinin musulunci yake ba. Abinda Allah ya gaya mana kai, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yadda ku bar duniya sai kuna mutu a cikin wannan kalma na mene? Al-islam, musulmi. Abinda ake buƙata wajen kowa ya zamto musulmi. Ba a wajabta maka sai ka zama ɗan ɗariƙa ba, ba wajibi ba ne. Ba a wajabta maka sai ka zama kai ɗan izala ba, ba wajibi ba ne. Ba a wajabta maka kai ka zama ɗan shi'a ba, a'a, ya ishe ka ka amsa kalmar kai musulmi ne, wannan sunan ya maka. Amma idan kana neman kari, duba wanne ne yake nuni zuwa ga yin riko ga Allah da yin riko da Annabi Muhammadu. Ya ishe ka in kai ka gamsu, to kai addinin ka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Amma kai ba annabi ba ne, kuma annabawan ma da Allah ya turo su ba haka ya turo su yi da'awa ba. Amma idan ka zo kana wa'azi kamar cewa kawai kaman kana so ne kai sai ka sa mutum a cikin zuciyarsa ka canza shi, kai ba Allah ba ne. Me Allah ya ga annabi Muhammadu? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Rasulullahi, duk wa'azin da zaka yi da yanda zaka yi kira zuwa ga Allah, la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda kai kake so. Wannan shine a makami wanda yake na zahirin magana. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah shine ke shiryar da wanda ya ga dama. Duk da kuma shine fa Allah yake gaya masa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kai annabi, a hakikanin zance kai ne kana shiryarwa zuwa ga hanya mafi girman gaske. Amma kuma sai Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Duk da kai kake shiryarwa, amma ba wanda kake so ba ne. Ashe bai zamo dole dan ka ma yayi addinin da kake kai ba, bai zamo dole kuma mahaifin kai addinin da kai zaka zo kai ba, bai zamo dole dan uwanka sai addinin da kake ba. Ya ishi mutum aminci a gunka idan ya ce shi musulmi ne. Amma sai ya zamo ba haka ba ne ba. Musulmi ne, ina la ilaha illallah, zai kwan yana zikiri, amma idan wani ya tashi a mimbari, a sifika, a masallaci, sai ta wannan kafiri ne, wannan mushriki, wannan ne. La ilaha illallah, anna laka haza, wai koya maka wannan? Wanda sallama kawai, sallama da mutum ya yi a musulunci haramun ne kai bata shi. Ko da ka san cewa mutum kafiri ne, amma ya zo ce assalamu alaikum, haramun ne ka ce masa wannan kafiri ne ko wannan ba musulmi ba ne, sai dai kai ka san yadda za ka yi. Amma Allah bai yadda ba. Amma yau ba haka ba, mutum mahaddacin alqur'ani in zai kunna zuba qur'ani da kowane irin ruwaya, in ma ya zuba ta da Hafsu ko Warshi ko kowane iri, amma idan safiya ta yi ka tashi kaga ya saba da kamanninka, la'alla kai ka saba riƙe talbi sai ganin sa babu talbi, ko kuma la'alla kai ka saba yanke wando kaga kafansa a miƙe, ko la'alla kai ka aje gemu sai kaga shi ba shi da gemu irin naka, ko sai ka ce a subhanallah, wannan ai can dan wuta ne. Wai koya maka? Wanda yafi kowa kafirci har ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce in ma kuna da Allah na yadda, amma ni ne babba, shine Fir'auna. Yace in kuna da Allah na yarda kuna da Allah, amma babban shi shine, in ji Fir'auna, ya ce shi shine babban Allah. Amma da Allah zai tura annabi Isa, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya kira zuwa gare su, ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya fasan kafiri ne, a kafirci zai mutu, amma Allah bai yadda su je su ce masa ya kai Fir'auna kafiri, ka hana mutane su bauta ma Allah, ka ce kai Allah ne, dan wuta ne kai. A'a, faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa zance mai taushi wanda wannan zancen za ta tashi imani, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ta yiwu garin wannan zancen da kuka gaya masa zai ji tsoron Allah, ya tazakkar. Dama dalilin amfanin wa'azi, duk wa'azin da ba za ta kira mutane zuwa ga rahaman Allah ba, ba ta da amfani. Gwamma ka ji kiɗa da wannan wa'azin, domin ba ta da amfani, ba ta da amfani. Hasali ma cutar da annabi ne, cutar da musulunci ne. Yau yawan wa'azinmu da salon da muke bi shi ya hana ake shiga musulunci. Da iyayenmu tsaban kyakkyawan mu'amala da tarbiyya da zama da suke yi da kiristoci, kawai kirista rana ɗaya kawai sai ibo yayansa ya zo ce wallahi baba ina son yin irin addinin ku, ba a taɓa ce masa ya zo addinin musulunci ba. Amma yau malami ne ya zo a mimbari ya yi ƙarya, kuma kai ka gan shi abin da ya zo ya ce wani ɗan wuta ne, shi kuma ya je yana yi. A lokacin da malamin zai wa'azi ya ce wannan kaza wannan kaza, kuma shi a lokacin zaka gan shi.
Zai zo ya tsine wa gwamnati da mukarraban gwamnatin saboda ba ya ciki, da an jawo shi ne kuma ka ya fara ce, eh, ai aya kaza da Allah yake nufin nan shugaba ne da kai take nufi. Saboda me yasa baka yi dan Allah ba? Shi yasa he ya zamo wanda ma ba su musuluncin sun raina mu, ba kuma laifin su ba ne, irin salon da wanda aka kai musu ne. Komai sai ka shigar da hikima. Ya ishe mu musuluncin nan, kowa ya san menene musulunci. Ba wanda zai zo ya ce maka wai dan ka ce kai musulmi sai ka ƙara da suna kaza. Qur'aniyyin, a me sunan su? Duk wani ƙungiya da ka sani, ko qur'aniyun ko shi'a ko izala ko me, kowace irin suna ko ɗariƙa, bata zama maka dole ba in ka cancanta kai musulmi ne. Hadisin Sayyidina Umar ibn Khattab wanda yake sahihi ne, al-Imam an-Nawawi ya rawaita, da yawan mu mun ji wannan hadisin. Menene al-Imam an-Nawawi yake ba mu labari? Hadisin nan na arba'una hadis, wanda hadisi ne kusan jumhurin ɗaliban ilimi sun san shi. Yace yana ba da labari Sayyidina Umar ibn Khattab ya ce muna zaune a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zata yawmin ittala alaina rajulun shadidu bayadi siyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi asaru safari wala ya'rifuhu minna ahad. Yace wata rana muna zaune a gaban manzon Allah, sai muka ga wani ya zo, wanda ya zo ɗin nan gashin shi baki, kayansa farin fari, sannan kuma in ya taka ƙasa ba a ganin alama, kuma dukkanin mu sahabbai duk yawan mu ba wanda ya san shi. Kawai sai gashi ya zo sai ya zauna a gaban Annabi Muhammad. Wani irin ilimi a hadisin sai ce fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, da ya zo sai ya tsuguna a gaban manzon Allah. Yau tsugunan nan kawai in kai wanda ya ce shikenan kai shirka. Tsuguno gashi kuma mala'ika Jibril ya zo a gaban Annabi Muhammad, ya tsuguna a gaban manzon Allah. Sai a ce ka tsuguna gaida iyayenka shirka ne, ga Jibril ya tsuguna a gaban Annabi Muhammad. Hadisai suna nan ratata a cikin Bukhari, wanda wata rana manzon Allah sallama yana magana yana wa'azi, sai wani manzon Allah tambaya, kaman tambaya ne na ta'annuti ko tambaya na izgil. Daga cikin tambayan sai wani yayi wa Annabi tambaya, kai manzon Allah sallama sai ya shiga cikin jawabi. Manzon Allah yana saluni saluni saluni, ku tambaye ni komai, ku tambaye ni komai, in kun tambaye ni nan ba ku ansa. Sallallahu alaihi wasallam, komai duk abin da kuka tambaye nan ba da ansa. Wani kawai ya tashi ya ce ya Rasulullahi, waye babana? Manzo Allah ya ce babanka da ake gaya maka ba shine ubanka ba, babanka wane? Wani ta ce ya Rasulullahi, ina babana yake? Annabi ya ce gashi a wutan jahannama. Ai sai hankalin sahabbai ya tashi, duk abin da aka tambaya Annabi take da ba da amsa. Sai na Umar ya tashi a gaban Annabi, je ka karanta Sahih Bukhari kitabul ilmi. Ya tashi gaban manzon Allah ya tsuguna ya durƙusa da gwiwarsa yana radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi sayyidina Muhammadin rasulan wa nabiyyan. Yana riƙe gezan Annabi yana ya Rasulullahi, mun yadda fa Allah Allah ne, ba sai mun tambaye ka ba, mun yadda ka san abin da kake faɗa, mun yadda kuma musulunci shine addinin mu, mun yadda kuma cewa kai annabi ne manzo ne. Tukun aga manzo Allah ya nutsu, Annabi sallama ya yi shiru, amma kuma ya durkusa a gaban manzon Allah da gwiwarsa. Manzo Allah bai ce masa kai dan bid'a ba ne ko mushriki ne ko kafirci ba ne. Tsuguno baya nufin cewa wai ka bauta mu wani, durkuso baya nufin ka bauta mu wani. Idan har tsuguno yana nufin bauta ne, akwai abin da kai tsayuwa. Yanzu da me ake fara yin sallah? Tsayuwa. Idan da ka yi sallah a zaune ake fara yi, sai ka ce Allahu akbar a tsaye ko? To idan har ka ce wani ya tsuguna ya shirka, to wanda ya tsaya ma shirka yi. Abin da yake nuna wane ya bauta ma wani shine niyya. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma ko da a ce gaban mutum ne aka ga wani ya fada ya saka kansa ya tsuguna, kawai abin da bai kyauta ba ne. Ko da kai ya kai goshi, abin da bai kyauta ba ne, amma baya nufin ya bauta ma wani ba Allah ba, baya nufin haka. Abin da ya dai yayi iskali, ya karɓi abin da bai kamata yi ba, amma ba za ka ce mishi kafiri ba, sai dai in ya ce na yi ne da niyyan bauta ma wani. Domin ya halatta Annabi sallama yana sallah sai tuna Aisha tana kwance a gabansa, kuma ya sujjada ya saka goshinsa tana kwance a gaban manzo Allah, sai ka ce wannan bauta mata aka yi. Sahabbai idan an tashi da ya sallah, ga hadisin su a Bukhari, neman ginshikin masallaci suke don su je su saka goshinsu. Sahabi wannan ginshikin da kuke gani, to suna zama ne a bayan ginshiki, domin yana son in zai sujjada Kansa ya zamto yana kusa da ginshikin masallaci. Wa ginshikin ya bautawa? Mu da muke kallon alƙibla, Allah muke gani ko ɗakin Ka'aba? Ɗakin Ka'aba. In Allah ne kan me Allah ya ce mana? Aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk yanda ka juya nan zatin Allah yake. Amma kuma mukan juya mu kalli ina? Mu kalli ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba Allah ne ko bawan Allah ne? Baiwar Allah ne. Block ne da laka da siminti aka tattara, sai kuma bakin kyalle da ake ba a saka wanda mutane ne suke yi, sai mutane ne suke yi. Amma Allah ya ce a karrama. Ashe idan Allah ya ce ka girmama iyayenka, dan ka girmama iyayenka wani ba zai ce ka musu shirka ba. A'a, Allah ne ya ce ka girmama. Wa bil walidaini ihsana, wanda Allah da kansa yana faɗin cewa waqfid janahaka min adh-dhilli, ka tsuguna ka girmama su. Sannan akwai abin da al'ada ne, Allah ne ya sa ka bai zamo kai shirka ba. Wanda ya ce kai shirka shi ya shirka, shi ya karyata abin da yake daidai. Ga mala'ika ya zo ya durƙusa a gaban annabi, bari ku ji abin da ya tambayi manzo Allah. Da ya zauna a gaban annabi sai ya tambayi manzo Allah, ma huwa al-islam? Ya rasulullahi, na zo ne in maka tambayoyi. Annabi ya ce to tambaye ni. Menene tambaya na farko? Mecece musulunci? Domin kar a zo ana jayayya, menene musulunci? Buɗan bakin manzo Allah sallama, annabi sai ke ce masa al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah. Idan an ce musulunci shine mutum ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk duniya in sun taru kai musulmi ne. Duk duniya in sun taru kai musulmi ne, ka faɗi wannan kalmar. Sai mene? Iqamis sala. Sai mene? Ita'uz zakka. Sai mene? Sai aikin haji. Sai mene? Sawm Ramadan. Wayannan su ne musulunci. Ba wani abu bayan wannan. Bayan wannan ba wani abu. Musulunci shine wannan. Duk abin da wani ya zo da shi wannan sunan shi ziyada. Ko da musulunci ne shi aka ce akwai sunna akwai mustahabi, amma bai zama ma kowa dole ba. Banda sallah da kalman shahada da zakka da azumi da la ilaha illallah da muka kawo da aikin hajji, babu wani aiki da ya zama wa musulmi dole, babu shi. Kuma in baka yi ba za ka je aljanna lafiya. Amma yau gashi za ka yi sallah biyar, ka yi zakka, ka yi azumi, ka yi aikin hajji, ka ƙara dai wa annabi salati. Wani sai ya kalle ka sai ce to sai da kun samu sabanin kawai fahimta, ya fahimci inda baka fahimta ba kawai sai ce ai wuta za ka tafi. Ga annabi kuma an tambaye shi waye musulmi, ya ce duk mai sallah biyar, mai azumi, mai aikin hajji, mai zakka, wannan shine musulmi. Kai kuma ka zo ka ce a'a ba musulmi ba, sunan shi mushriki, sunan shi dan bid'a, sunan shi kaza, sunan shi kaza. Kai kadai naka za mu ɗauka ko na annabi Muhammadu? Nawa za ku ɗauka? Na annabi Muhammadu. In dai ba addinin nan an canza ba ne, idan mutum ya yi sallah biyar, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi aikin haji, duk sunan da ka ƙirƙira sunanka ne, sunan da annabi ya bashi sunansa musulmi. Shi yasa duk musulmi na da haƙƙi akan kowane musulmi, kowane musulmi na da haƙƙi akan kowane musulmi. Yadda za ku gane haka, wani zai ce a ai kaza kaza kaza, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne. Hadisi shi ma ingantacce, wani sahabi ya zo gaban annabi Muhammad ya ce ya Rasulullahi, ina so ka gaya min musulunci. Annabi ya ce kai kalmar shahada. Da ya yi kalmar shahada sai ya ce manzo Allah, bayan wannan a kalmar shahada akwai kari? Annabi ya ce sai dai kai ta zikiri. Sai ce shi iya wanda ya guda ɗayan nan ya masa. Ya ce sai mene? Ya ce masa sai sallah. Bayan sallah akwai wani abu wanda shi ma zan yi ta yi? Manzo Allah ya ce sai nafiloli. Ya ce ni ba zan ba wani nafilan da zan yi, iya salloli biyar da suke wajibi ba zan yi nafila ko ɗaya ba. Ya gaya wa annabi Muhammad. Sai ya sake ce manzo Allah sai me? Annabi ce sai azumi. Ya ce bayan azumi akwai wani azumi na Ramadana kwana 30? Manzo Allah ya ce masa sai dai azumin nafila kamar Litinin da Alhamis, kamar kwana 3 a kowane wata, kamar azumin kwana 10, kamar azumin siyamu Dawud wanda za a yi yau gobe sha ruwa. Sai me? Ya ce sai shi. Ya ce wa annabi ni ko bayan wanda ka gaya man azumin nan na Ramadana ba zan ƙara azumi ba, komin nafilansa ba zan ba. Wa annabi ya faɗa. Ya ce Rasulullah, to bayan wannan sai me? Annabi ya ce masa sai aikin hajji.
Ya ce manzo Allah, aikin haji? Eh. Annabi ya ce ana yi sau ɗaya shekara ga wanda ya samu dama, wanda ya samu iko yayi. Ya ce bayan nan fa? Ya ce da ka yi ta zuwa nafila, za ka yi ta umra. Ya ce a'a, in ne aikin hajin nan sau ɗaya ba zan ƙara yi ba a rayuwata, iya ɗayan da na yi min. A gaban annabi yake faɗi. Bayan wannan sai mene? Manzo Allah ya ce masa sai zakka. Zakka duk shekara za ka tara abin da kake da shi, in ya kai na zakka ka fitar da zakka, ka ba da haƙƙin Allah wanda za a kai wa al'umma wanda aka faɗa a mutum takwas. Ya ce to shikenan, bayan wannan fa? Annabi ya ce za ka yi ta sadaka. Yau in ka samu kai sadaka. Ya ce ya Rasulullah, ba yi wani sadaka ba, iya zakka ina shine dole dolen kawai zan yi. To bari ku ji ƙarshen hadisi. Wannan balarabe yana gaya manzo Allah ya tashi, kusan ba da gaske yake yi shi kawai tun da ya faɗa, ni dai bayan sallah biyar ba zan ƙara yin nafila ba, bayan azumi ba zan ƙara wata nafilan azumi ba, bayan sallah, bayan zakka na wajibi ba zan yi wani sadaka ba. Ku ji fa, bayan azumi kuma ba zan na Ramadana ba zan yi wata azumi ba. Sai da ya fita manzon Allah ya ce aflaha in sadaka. Ya ce kun ga wannan mutumin, idan dai yayi yanda ya faɗa mun to yayi rabo, ya shiga aljanna. A wani ruwayan ma manzo Allah ya ce musu ayyukum man yanzuru ila rajulin min ahli aljannati falyanzur ila hadha. Yace duk wanda a cikin ku yake so ya ga dan aljanna, ya bi wannan mutumin da bayan sallah biyar ba zai kara ba, bayan azumi ba zai kara ba na Ramadana, bayan yayi zakka ba zai kara wata ba, bayan aikin hajji ba zai kara wani ba. Ku je ku gan shi dan aljanna ne. Yau wani yayi sallah biyar din, yayi azumi, yayi zakkan, yayi aikin hajji, ya kara abin da zai kara, kace dan wuta ne. To kai wani hujja ka samu? Ga wanda shi kuma bayan wa'annan, shi wannan ya kara da Qur'ani, ya kara da zikiri, ya kara da istighfari, duk sunnonin annabi na ƙoƙarin yi. Kai ka ce kawai kai baka yadda ba. Wannan shi ya raba musulunci, ya lalata mu, ya raba kawunan mu. Za ku zo masallaci ne ma wani ya ce ba zai shiga ba, shi ba zai sallah ba, ana zikiri. Masallaci mutum ya ce ba zai sallah a ciki ba, wanda wannan abin aikin Allah shi masallaci dama dan zikiri Allah ya sa aka yi shi. Mu koma alqur'ani, mu koma hadisi. Allah bai sa a yi masallaci don wani abu sai dan a yi zikiri. Sayyidina Ali, hadisin Abdullahi bin Abbas yana cewa mu muna jin, muna gane an yi sallah a masallacin Annabi ne idan mun ji zikiri ya tashi. A sahabbai da an ce assalamu alaikum kowa zai tada zikiri, kuma zikiri da ƙarfi. In kana gida sai ka ji ƙarfin zikirin, suka ce a ashe an yi sallah kenan, shikenan. Amma abin da zai baku mamaki, irin salo na da'awan annabi yau da shi malamai suka ɗauko suke yi, kuna tunanin za a samu rabuwan kai haka? Zuwa kai ya ce wa manzon Allah me musulunci, ya in an faɗa ya ce ni bayan kaza ba zan sake ba. Inda a gaban wani mai zafin kan ne da yanzu an mai na jaki an fidda shi, wallahi an naɗa mai na jaki, ya ce jininsa ya halatta, amma ku bar shi, ku dake shi, ku kai shi wajen hukuma, zai halatta jininka yanzu. Amma a gaban manzon Allah da ya faɗa, annabi sai ya ce to abin da yayi aflaha in sadaka, in dai yayi gaskiya, in dai yayi abin da ya faɗa yayi gaskiya. To abin da zai baku hikima shine ba wannan ba, balarabe ne zo gaban manzon Allah ya karɓi musulunci don kusan cewa masallaci ga abin da aka yi shi. Bayan ya karɓi musulunci a wajen annabi sallama, sai ya ja gefe a cikin masallacin ana zaune, kawai sai ya yaye kwarjallansa, kawai sai aka ya tsuguna yana fitsari, yana fitsari a cikin masallaci. Masallacin fa na annabi. Na san a yau Allah ya kiyaye, masallacin Madina fa ashraful biqa'i alal ardi alal itlaq kai, amma ya je yana fitsari a cikin masallacin ba a waje ba. Sahabbai suka tashi, kai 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 kai, hankalinsa ya tashi, ya fara bari kar saboda dandazon sahabbai da sun jiyo kanshi. Maza Allah ce ku tsaya, kowa ya shiru. Annabi ya ce ya karasa fitsarinsa, ya karasa fitsari, ku bar shi ya gama. Bayan ya gama fitsarin sai ya dawo gaban manzo Allah. Annabi sai ya ce a matsa masa, ku matsa daga nesa, da na can nesa ne. Annabi ce a matsa, a matsa, kar ma ya zo na kusa da wani, wani ya biya mai bakar magana. Sai da ya zo gab da annabi, annabi ya ce ku buɗa masa, aka ba shi waje ya zama kusa da annabi Muhammad.
Sai da ya zauna kusa da shi, manzo Allah sai ya ce, ku je ku nemo ruwa ku kwara akan fitsarin. Ba fa shine zai ebo ba, sahabban su su je su ebo ruwa. Suka je suka ebo ruwa suka zuba akan fitsarin. Manzo Allah sai ya ce musu, ba haka ake yi ba. Lokacin da ya zo yana fitsarin nan da kuka masa tsawa, da za ku fatsa mashi. Na farko, idan da fitsarin abu ɗaya zai zuba a masallaci, zai yawo ko? Da ya yawo shi kenan zai bi ko ina a masallacin. Na biyu, rigansa zai lalace, bayan ya ɓata masallaci zai ɓata rigansa. Na uku, zai sa ƙin musulunci a zuciyarsa, daga nan zai ga an wulaƙanta shi. Ha, kun tayar mai. Annabi ya faɗi irin abubuwan da idan sun baza ma shi zai faru. Na huɗu ma za su iya kallon tsiraicinsa. Ah, to ya tsuguna na fitsari an ce tashi, tsiraicinsa zai bayyana din bai iya control ɗin kansa ba. Manzo Allah sai yake cewa ba haka za ku yi ba. Shi kuma sai annabi ya ce masa, to kai kuma daga yau ka sani, innama bunyatil masajid lizikri was sala. Masallaci ba gina shi dan fitsari ba. In kana son fitsari, ka je ka waje kai fitsari. Masallaci an yi shi ne lizikri was sala. Babban ginin masallaci, manzon Allah ce dan zikiri ne kawai da yin sallah. Masallaci abin da ake buƙata ba wajen mitin ba ne, masallaci ba wajen wasa ba ne, wajen zikiri ne da yin sallah. Wannan balarabin sai ya ji daɗi, sai da irin alhikima adda'awiyya na annabi Muhammadu. Sai ce, ya Rasulullahi, ni ma zan yi magana. Annabi ya ce, kai magana. Ya ce, ya rabbi irhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Daga nan sai ce, ya Ubangiji, ina son ka ji kaina, ka ji kan manzon Allah, amma bayan annabi da ni kar ka ji kan kowa. Bayan ni da annabi kowa ya je wuta, amma ni da shi ka shigar da mu aljanna, mu biyu kadai. Kun fahimci wannan addu'an kuwa? Har ya manta iyayensa. Sabon irin kyakkyawan kira na annabi Muhammadu. Annabi ya mantar da shi komi a duniya, ya shiga jazba kawai. Ya rabbi irhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Ubangiji, da gani sai manzon Allah ka ji kanmu, kowa ka. Manzon Allah ya ce masa, a'a, kai kowa ai ba haka ake addu'a ba. Laqad hajjarta ala Allah wasi'an. Wannan abin da kai ka takaita abu mai faɗi, wanda Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahama na ta yalwaci komai, yau kuma ka ce iyani sai kai, inji Annabi Muhammadu. Ku duba irin kyan kira na manzon Allah, ku duba irin kyan da'awa irin na Annabi Muhammadu. Amma yau malami yana ganin idan ya zo na minbari ya ce a ran maja mai zafi, Bismillahir rahmanir rahim, sai ce ɗauko shi kai shi wuta bakin gaba, aran ma shigar da shi, da nashi yi kutufo da shi. Wai shi araman da ke mahaukaci ne, yana nan ana ce mishi wai ka kai wani wuta, har ya kai shi ya danna shi, shi yana nan bai shiga ba. Kai yanzu dan Allah, yanzu sai a ce raka shi dajin Sambisa, haɗa shi da yan Boko Haram. Kai din ba dai dan Boko Haram din ba ne, me ya kai ka kai wani? A lokacin da ka shigar da shi, ai kar taro ka shiga, ai la'alla kai da ka danna shi ya dan gauce shi kenan. Wallahi muna kan haɗari, ba kiran annabi ake yi ba. Wannan hikima, wani ya zo ya ga irin wannan hikiman, ya zo gaban manzo Allah, yana zuwa ya ce, ana zaune a cikin sahabbai, an taru, ana ganin kwarjinin ma'aiki da me, kawai sai ya ce, na zo wajen manzon Allah ne. Annabi yana zaune, akalla zaka ga mutum 3,000 fin haka. Sai aka ce kowa ya zo, kowa ya zo. Idan ba lokacin da ake noma ba ne, hatta lokacin noma sahabbai canji suke, ka je da safe in je da rana, ni da makwabcin sai mu haɗu. A ce ni yanzu da Shehu Malam Musha ba, to za ka tafi da safe ka yi awa 2 a gona, ni ma in je, ni kana dawowa in je in yi awa 2, ni ma in koma. Haka suke, ba su yadda. Sai na Umar ya kawo mana ayi a cikin Bukhari yanda yake canji shi ma da makwabcinsa. Amma abin da zai baku mamaki, da ya zo gaban Annabi sallama, duk wannan kurjin jama'a bai razana shi ba, sai da irin kyan da'awar annabi. Alamun kai mai da'awa ne a ga mutum Mai sabo amma yana iya jin daɗin yayi magana da kai, amma ba wai kawai in ka gan shi kana ɓata rai kai, alhalin abin da yake naka yafi nashi. Wallahi naka a ɓoye kake hala Allah bai bayyana ba ne. Da za a yaye ma wani muku wani mutum ko gan shi, ko yanka yi ba za ku ci ba. Amma ya zo gaban Annabi ya ce, ya Rasulullahi, i'zan li fi zina. Ku ji kalmar da ga Annabi ya ce, Annabi, na zo ne ina so kamar izini in fara zina. Kalman kenan da ga Annabi Muhammad. Shi ya yarda da musulunci, amma gaskiya zina yake sa masa izini ya fara yi. Manzo Allah ya ce, maka izini ka yi zina kuma? Ya ce Annabi, na'am, na son kawai shi a masa izini ya zina. Manzo Allah sai ya ce, to shikenan. Ya ce masa, yanzu da kace maka izini ka yi zina, alhamdulillah, afwan, mura ne. Ya ce da kace maka izini ka yi zina, ya ce to ka yadda na yi izini a yi zina da mahaifiyarka? Ya ce mahaifiyata kuma? Manzo Allah ya ce eh. Ya ce a'a ya Rasulallah. Ya ce ka yadda na yi izini a yi zina da ‘yarka? ‘Yata kuma? Ya ce a'a. Ka yadda na yi izini a yi zina da ƙanwarka? Ya ce a'a. Ka yadda na yi izini a yi zina da ƙanwar babanka? Ya ce a'a. Ka yadda na yi izini a yi zina da ƙanwar mahaifinka? Ya ce a'a. Ƙanwar mahaifiyarka? Ya ce a'a. Manzo Allah ya ce to wanda zaka je ka yi zina da ita, in ma ta zama ‘yar wani ko uwar wani ko ƙanwan wani ko ƙanwan baban wani ko ƙanwan mahaifiyar wani. Yanda baka son a yi da naka, su ma mutane ba son a yi da nasu. Sai ya shiru, sai kunya ya kama shi, sai ya ji abin da ya ashe kuskure ne, ya yi shashanci. Da ya tsugunar da kayi, sai manzo Allah ya ɗaga hannu sai sa kirjinsa. Manzo Allah yana sa hannu a kirjinsa sai ce, Allahumma, Allahumma kfir zamba wa tahhir qalba. Ya Ubangiji, ka gafarta mu duk zunubansa. Ya Ubangiji, zuciyansa ina so ka tsarkake ta. Wannan kalmar kawai da manzon Allah faɗa masa ba kawai bace. Yace wallahi sai ya ji duk duniya yanda ka san bai taɓa jin sha'awan wani abu na saban Allah. Daga wannan ranan in ana maganan kamammu a cikin sahabbai akan buga misali da shi. An ce ko kallon mace baya iya yi saboda irin kyakkyawan da'awar manzon Allah. Na san lokaci yayi. Na'am. Sai da kyakkyawan da'awan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ina ta ai an nuna min agogo ne shi yasa. To sai da kyakkyawan da'awan Annabi Muhammadu. Kun san wani lokacin in mai wa'azi ba wa'azin irin hiran mata ake ba, na ga da yawa wasu zaka ga bai burge su. Nan malaman zamani yanzu wa'azin su kenan. Mu kuma in dai ba da mu ɗauko abin da Allah da Annabi faɗa ba, mu muna gaya mana nauyi. Amma malaman yanzu dama ana son mutumin da ya shirya fim ne, in ya zauna ya baku labarin ƙarya da gaskiya, ya ce muku kaza da kaza da kaza. To wannan shine abin da muke ta kira malamai su daina, a koma kiran mutane zuwa ga kyawawan ɗabi'un Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine fa, ku duba irin kyakkyawan kiran da Annabi ya masa. Take sai ya ji kunya, ya ji ashe abin da ya yi ma kuskure ne. Tunda Annabi ya masa addu'an sai zuciyar shi ya tsarkaka, bai sake yi ba. To da haka Annabi ya tarbiyantar da mutane. Shi yasa Allah in yana mana magana sai ya ce mana fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Manzo Allah, Allah ya ce masa, ya Rasulullah, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, sabida tsantsar rahaman Allah wanda kake ɗauke da shi, shi yasa har ka iya zama da sahabban Annabi Muhammad. Yaya za a turo mai ilimin da ya fi kowa ilimi a haɗa shi da wanda suka fi kowa jahilci? Domin ana muku maganan zamanin jahiliya ne, jahiliya period ba. Yanzu a ɗauko professor ku kai shi primary, professor ku kai shi primary nursery class, inda ya karɓa ya karantar, to ya je ne kawai ya yi a matsayin ko wani abu ake bashi ya karɓa abin, ba burin shi ilimin yanzu ya karantar ba. To Annabi, abin misalin mu da Annabi ya fi haka. Kai ka kwatancen mu da manzon Allah ɗaya yake da a sa mutum a gaban dutse a ce ka kira dutse.
Domin mu kurame ne, asakalai masu nauyin kunne. Amma annabi haka ya buɗe kunnen mu, shi yasa ake ce mishi al-fatihi lima ughliqa. Duk zuciyar da annabi bai buɗe ta ba, wannan zuciyar tana nan a toshe. Zuciyar ta toshe da shedan, ta toshe da kin Allah, ta toshe da shirka, ta toshe da kafirci, ta toshe da hassada, ta toshe da zalunci, ta toshe, ta toshe. Amma annabi haka zai sa hasken imani ya yi flushing ɗin zuciyar, zuciyar ya ta karɓi musulunci, zuciyar ya ta karɓi gaskiya, zuciyar ta karɓi adalci, zuciya ta karɓi amana, domin annabi ya yi flushing, ya wanke zuciya. Shi yasa ake ce mishi at-tahir, mai tsarkakewa, al-mutahhir, mai tsarkakewa, al-mutahhar, wanda aka tsarkake shi, annabi Muhammad. Wannan ne yasa manzo sallama Allah ya ce linta lahum fa bima rahmatin min Allah, tsantsagwarar Rahman Allah ne annabi kai ya zama da su. Sai na Abubakar ya taba kallon manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, wallahi da a ce ba za ka yi abota ba sai da kaman ka, da ka bar duniya ba aboki. Da a ce ba za ka yi surkuntaka ba sai da kaman ka, da ka bar duniya baka da siriki. Da ba za ka zauna ba sai da kaman ka, kai annabi kai ɗaya da ka zo, kai ɗaya za ka koma. Yanzu a ce annabi zai zauna da irinsa, ai babu irinsa. Shi yasa Allah ce linta lahu walau kunta faddan galidal qalbi. Annabi da a ce kai ɗin nan faddan mai zafin rai ne, galidal qalbi mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik. Duk rahaman nan da buwayar annabi, Allah ya ce wallahi sahabban nan da sun gudu. Ashe ba zallan imanin su ba ne, akwai taimako daga karantarwa irin na annabi Muhammad. Shi yasa sahabban suke iya su yi kunan bakin wake akan annabi Muhammad, su ba da rayuwarsu akan manzon Allah. Kai ya kai gaba annabi ba, sahabi zai iya ɗaukan gidansa ya kasa gida biyu ya ce kai sahabi ne, kai ma ɗauki rabi, mata na zo ka zaɓi wanda kake so na baka. Ba dan komai ba saboda cewa wannan muhajir ne, wannan al'ansar ne. Sahabi an samu wanda ya zo annabi na cikin jama'a ya ko rigan annabi. Kusan akwai wanda suke jahwariyar sauti daga nesa yana yawa ne yana kwaɗawa annabi kira, ya Muhammad, a'udhu billah, yana kiran annabi. Kafin annabi ya juyo, shi dama manzo Allah bai juyowa da kai, gaba ɗaya yake juyawa. Kawai wannan sahabin ya zo ya tantame wuyar manzon Allah. Abin ni min malillah, ba ni ina da buƙata kuɗin kuɗi, ka bani kuɗi, ai dukiyan Allah ne. Wai fa roƙo bai, amma ya da ya tamo rigan ma'aiki sai da ta kai ga cewa ta yi shata a wuyar manzon Allah, a wuyar annabi Muhammad. Manzon Allah ya ga sahabbai sun tada jijiyan wuya, annabi ya ce ku dakata, ya ce ka sake ni, ya sake manzon Allah. Annabi ya ce ku ɗauko ku bashi. Ya ce masa ko da dukiyan Allah ne amma nawa ne, ni nake bayarwa. Innama ana alkasim wallahu huwal mu'ti. Ni Allah ne mai bayarwa, amma in ya bayar ma ni yake bayarwa. Duk wanda kaga ya samu, ya samu ne daga kyautan manzon Allah. Mawahibu rabbil arshi daha Muhammadu wa rahmatuhu wa huwa arrahim fa akrim. Yace to amma kai kuma yanzu ka mun gabawanci, ka jahilce ni. Yace tunda na baka dukiyan ka yadda a rama mun. Yace a ya rasulullah, ai kai mai yafiya ne. Manzo Allah sai murmushi ya ce a ƙara masa. Wannan shine yafiyan annabi Muhammad. Wani kuma ya zo ya samu manzo Allah daga nesa, Zaid ibn Sa'ala, ya ma san annabin ne, amma ya zo yana yawa ne yawa ne, annabi na juyowa ya zagi iyayen manzon Allah. Yace antum bani Abdul Muttalib qaum mutul, biya ni bashi na, ku dama an gaya mana duk kabilan ku, duk dangin ku daga kan iyayen annabi. Ya faɗi mummunan magana wa manzon Allah. Shi ma sai da wuyar ma'aiki ta yi shati, ta yi alama tandare tandare. Manzon Allah sallama wuyan shi ta yi shati. Sai na Umar ya zara takobi, yana kafin hannunka ya sauka wuyanka zai sauka. Annabi ta Umar ka bashi, Umar ka bashi. Sai na Umar sai ya dakata. Annabi bai yi ma wanda ya shaƙe shi tsawa ba, yana yi ma wanda zai kare shi tsawa, saboda kyan halin annabi. In kuma kai naka ce yawa ƙasa ƙasa da shi, Amma shugaba ba haka ba ne. Yana Umaru ka bar shi a hankali, Umaru dakata, dakata Umaru. Shi kuma saboda kallon fuskan sai na Umaru har ya ma gigice, hebari yake yi, ya ma gagara sake manzon Allah. Sai da ka san in abu ya imota ka season kake yi. Manzon Allah ya ja rigarsa, annabi ya ce me ya faru? Ya ce ai ina bin ka bashi, shine yanzu ka bani bashi. Kun san ko mene bashin gangan ne? Shi annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ce ya rasulullahi bani, bayarwa yake. Ba a taɓa cewa annabi Muhammadu bani ba sai annabi ya bayar. Na taɓa faɗin wannan maganan sai wani ya ce wai a'a, wai na kai annabi yanda bai kai ba. Ya zan in ce duk abin da aka tambaya annabi baya hanawa? Na kai shi inda bai kai ba. Ya je ya karanta ayan alqur'ani bai ma gane ayan ba. Ya mata fassara da fahimtarsa. Sahabbai su suka rawaito ruwayan Jabir ibn Abdullah, shi da kansa ke cewa ma su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay qattu fa qala la. Ba a taɓa tambayan manzon Allah wani abu annabi ya ce ba ni da shi ba. Sahabi ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Anas ibn Malik shi ma ya rawaita hadisi. Kai in ka koma a cikin littattafai wanda suke mahzufat irin su Riyadus Salihin ma akwai wannan hadisi. Amma wai malami ne wai, amma an faɗi sifan annabi ya ce wai an girmama manzon Allah ne. Yanzu dan kawai na ce ba a taɓa roƙon manzon Allah ba ne ya ce a'a ba. Mawaka ma suke faɗa ma wa'inda ma sun san marwata ne, baka taɓa ƙareta ba sai dan na faɗa kan manzon Allah. Balle kuma hadisi ne dan kawai kai baka sani ba. To ba a taɓa tambayan annabi ba na annabi ce ba. To shine wannan ya zo ya roƙi manzon Allah, sai annabi ya ce, shi annabi in kana roƙo tun yana ba da wanda aka bashi, to har na gaban sai kare. Wata rana Bilal an tambayi annabi ya bayar, an tambaya bara har na hannun annabi ya kare. Wannan ya zo sai manzo Allah ya ce to je ka karɓa, ka ce zan biya, an fik alayya, je ka je a baka, kowaye in ka samu ka ce ya baka kawai ni zan biya. Shi yasa ake ce muku manzo Allah ya bar duniya rigansa ya barta marhuna, jingina a wajen wani. A'a ba wai manzo Allah babu, a'a in wani ya zo da buƙata annabi zai bayar. To shine sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, Allah bai daura ma ba, ka bayar, ka bayar, tun da yanzu babu, duk wanda ya zo a ce babu. Manzo Allah ya aga fuskar annabi ya canza, fata ma'ara wajhu rasulillah. Sai na Bilal shi shine mai ajiyan dukiyan annabi a lokacin ya ce ya Rasulullahi anfiq wala taksha min zil arshi iklala. Annabi ta bayarwa, Allah ba zai taba maka kunci ba, ba zai taba maka sai aka manzo Allah yana dariya yana bi haza umirtu, ya ce yanzu ka faɗa abin da aka turo ne, an turo ne ta bayarwa ne. To shine shi wannan Zaid ibn Sa'ana ba Yahude ne, yana ta neman yadda zai yi ya san annabi, shin annabin Allah ne? Ya jarba annabi sama da shekara 10, duk sifofin da yake karantawa ya gani a sifan annabi, amma saboda yahudanci ya ke sallama. Ya karanta sifofi, ya ga tambarin annabta, ya ga aikowa a Madina, ya ga kyau, shi kyansa ma annabta ne. Ya ga, amma sai ce ina akwai abu ɗaya da ban taɓa jin wani mai sifan ba, yana jarraba. Shine ya laɓaɓo. Maza Allah yana neman zai ba da kyauta na sha'ir mudu 27. Kawai sai ce ya rasu ina da shi, zan bayar zuwa nan da kwana kaza. Annabi ya ce to ba shi, shikenan kawai ya tafi. Ashe yayi ne domin yayi wannan rashin mutuncin. Sai da suka yi kwana kaman a ce kwana 7, ana kwana 3 shine ya zo shaƙi annabi. Biya ni bashi na, taurin bashi kake da shi a cikin mutane, taurin bashi. A'udhu billahi. Manzo Allah ya shiru. Sai na Umar ya zara takobi, shi kuma har ya fara bari, yana ganin kawai zai mutu. Manzo Allah ya ce Umar ka dakata. Yace yaushe muke da kai bashin ka? Yace eh kwana kaza ne. Yace eh kwana nawa ne? Yace eh da sauran kwana 3. Manzo Allah ya ce to amma tun ran da aka karɓa bashin ka a ranan na bayar a aje maka. Tun ranan aka daure aka kulle aka jiran ranan ya cika ne domin alkawari a nemo ka ka zo ka karɓa. Yace amma gashi kamun wannan jafa'i. Yace sai na Umaru a je a ɗauki mudu 27 nan a bashi, sannan a ƙara masa mudu 27 ɗin. Wannan mudu 27 ɗin aka ƙara masa dalili kawai ka tsorata shi. Wai wannan zara takobi da sai na Umar yayi akan an yi wa annabi rasul adabi, shi kuma annabi sai ce a biya shi na wannan zara takwabin ma, ya aka yi ga takwabi?
An tsorata shi, saka a bashi bashin shi a ƙara masa da bashin, wannan kyauta ne. Ba Yahudan nan ya karɓa, yana tafiya, yana tafiya, ya yi shiru, ya tafi, ya shiru, sai da ya mule, sai dawo da gudu, ya faɗi gaban Annabi yana kuka, yana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Muhammadur rasulullah. Yana na shaida duk duniya ba wani Allah ko wani abu bauta sai Allah, kuma na shaida kai annabi ne, tun ba annabi ba wanda ya sai wannan abu. Sai na mure ce, yau ni kuwa na ga jafa'i, yanzu kana sana ka ka tuba tun a lokacin sai da ka tafi ka dawo. Yace na ƙi in tuba ne don kada a ce wannan tsoron takwabin ne ya hana ya sa na tuba, shi yasa yayi da na tafi na dawo. Yace kai barin ga maka ma, kaga abin da na yi annabin nan da gangan na yi, na karanta daga cikin sufofinsa an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin ƙarshen zamani, shi jahilcin mai jahilci yana sa ya ƙara haƙuri ne akan haƙuri. Shi yasa na zo na shirya jahilcin jahilau, na nuna masa, kuma na yi, kuma na gaya min abin da ya fi ƙarfin jahilau ɗin. In ka zo manzan Allah da jahilci cikin Kaduna, sai zo maka da karamci cikin duniya ya shafe ka. Haka Annabi Muhammad yake. Shi yasa akwai maƙiyin manzan Allah, Safwan ibn Umayya, tarihinsa ya shahara, maƙiyin Annabi ne. Safwan ibn Umayya bai san manzan Allah, kullun yawo yake yi yana ɓata Annabi duk yanda ya je, saboda manzan Allah shi wankekke ne, bai batuwa. Idan ka faɗi batanci akan Annabi, kanka za ta dawo. Safwan ibn Umayya kullun ranan sai Allah ya kamo shi, ya haɗa shi da rundunan Allah masu ƙarfi, shi ne talauci. Kun san talauci, manzo Allah ya ce wai kadal faqru an yakuna kufran, ko talauci ya kusa ya zama kafirci. Dan kullun ku ta roƙon tsari daga talauci. Masu imani ma da ƙarfi suke sha da talauci. Da Allah ya jarabce shi da talauci, kullun babu. Matarsa ta ce, to ni fa yanzu waje ɗaya za a je a samu, a je a samu manzo Allah. Sai ce a wai ana yake kama suna Annabi, ai maƙiyina ne. Wai shine yake faɗin shi maƙiyinsa ne. Yanda na shahara da kiyayya, in na ji ai su fille mun kai kullum. Ita kuma ta ce tun da fa babu fa, wallahi sai an nema. Ka ji wani jarabawa na biyu kenan. In mutum ana ganin hankalinsa na ɗan rawa, sai a mai aure. In yau ya shiga gida aka tambaye shi na wanki na magi, to inda almabazaranci yake ma zai gyara. Abu da zai ba mu mamaki, shi wannan a Safwan ibn Umayya, sai ta kai ga cewa
Power bank ɗin ka sa mai shi wani ka sa mai.
Bai da faban da wuta yake.
Ko ba shi da shi?
Eh, da wuta yake. Safwan ibn Umayya har abu ta kai tsanani, da tsananin ya kai tsanani, Safwan ibn Umayya heda zuwa yana zagawa gaban manzon Allah. Shi kuma yayi dace, dacen da yayi sai dai za a rufe wannan ƙofa sai da ƙara. Dacen da Safwan ibn Umayya yayi, yana zuwa wajen Annabi sai ya samu an kawo ganima wa Annabi Muhammadu. Ganiman nan a wani ruwayan sun ce kawai zallan raƙuma 300 aka kawo, banda tumaki. Tumaki kuma baina shab'ataini ne, tsakanin bangon dutse ne zuwa bangon dutse aka kawo manzon Allah. Ga ganima na tumaki, ga ganima na me suna banda na faɗa, raƙumai, an tara a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Safwan ibn Umayya ya zo sai ta zagayawa, ya ta zagayawa. Ka san alamun mutum mai son yayi roƙo abu ne a bayyane, ya zaga nan, ya zaga can, ya zaga nan, ya zaga can, har ta kai ga cewa yana zagayawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, ya ce a kira mun wancan, kaman Safwani ne na gani. Safwani ya zo a gurguje, ya zo ya san abin da yake nema ya samu. Manzo Allah yake ce masa, Safwan, ya nan kana ta kewayawa a jikin wa'innan dabbobi, me yake burge ka ne? Ce a ce ai ni tunda nake ban taɓa ganin arziki arziki irin wannan.
Arziki kamar wannan. Manzo Allah ya ce, a Safwan ya burge ka ne wannan arzikin? Ya ce, a ya Rasulullahi, waye zai ga wannan bai burge shi ba? Manzo Allah sai ya shiru, sai ya ce ma Safwan, to Safwan, kora wa'innan raƙuma 100 ɗin, raƙuma 100 kora su an baka. Ya ce duka nawa an bani. Annabi ya ce an baka ƙwarai Safwan. Safwan ya fara korawa a wayan tumaki, yana kora su da gudu, yana tsoro. Sai manzo Allah ya ce na ga yana tafiya a hankali, a kira shi. Aka dawo da shi, manzo Allah ya ce ga wasu 100 can, su ma kora su an baka. Yana kora su yana waiwaye, tsoron da yake yi shine kar sai yayi tafi a ce masa dawo, domin ka san kai ne makiyin makiyin mutum, amma ya ma wannan kyautan abin tambaya. Kai manzo Allah saki sai aka kira shi, annabi ya ce tsakanin dutsen can da dutsen can duk abin da ke na arzikin wajen na baka. Yana tafiya bai isa ya kora su ba, yana tafiya yana tafiya, kawai sai kanshi ya buɗe, kawai ya wuce dabbobin, yayi gari a guje, yana ya qaumi aslimu aslimu, ya qaumi aslimu fa inna muhammadan yu'ti ada man la yakhsha al-faqra. Ya ku jama'a, ku tuba ku tuba, ku zo ku musulunta. Manzon Allah yana kyautan yanke talauci, kyautan da baya tsoron talauci. A wani ruwayan an ce kafin ya dawo mutum 200 da wani abu sun zo sun musulunta daga cikin al'ummansa. Duk suna son musulunci, amma tsoron sharrinsa ya hana su musulunta. Shi kafin ya musulunta har ya zama da'iya, ya kira wasu sun musulunta, sai da zunzurutun kansa ya buɗe da kyautan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ban da kyakkyawan mu'amala irin na annabi, kai kullum burin ka kai alfahari wa makwabcinka. Sai ka ce ai wannan makwabcin yana mun wani kallon gani gani, yau ku yi abinci mai kamshi ya ci. In an yi abinci mai kamshin ka ce in an ci naman kajin nan da Allah kasusuwan a baya. Ka je kusa da kofan gidanka ya kallon wasa, ina wanda ne ya fito mu gaisa mana, sai ya fito ya wannan kaga wancan kasusuwan kajin ba su kwashe ba. Wai kana so ka nuna masa kai ana cin kaji a gidanka. Haba yan uwa, a nan dan tsaya, amma ina jan hankalinmu da hadisin manzo Allah. Wani sahabi ya tambaye manzo Allah ya ce masa ausi ya rasulullahi, kamun wasiya. Manzo Allah yake ce masa la tagdam. Ya rasulullahi, kamun wasiya. Annabi ya ce la tagdam. Faraddada miraran yaqul lahu la tagdam. Ya ce annabi kamun wasici, me ya kamata na yi dan na zauna da kowa lafiya? Annabi ya ce kakka yi fushi. Ya sake me ya kamata na yi? Annabi ya ce kar ka yi fushi. Ya sake dawowa, ya dawo, ya je ya dawo, yana son annabi ya canza kalma, amma ba ɗaya annabi ke gaya masa kar ka yi fushi. Da yawa abin da ke cutar da mu fushi ne. Idan kai fushi sai ka yi saba ma iyayenka, in kai fushi sai ka saba wa malamanka, in kai fushi sai ka saba ma Ubangiji. Saka yan uwa mu sani, duk musulmi dan uwan musulmi ne. Mun ga irin halin da ake ciki, shine kiran da zan yi na ƙarshe. Yau ƙasan Palestine suna neman gudumawa, ƙasan Palestine suna neman taimako, amma dan rashin imani da rarraban aƙida da rarrabuwan zuciya na musulmi, an samu wanda ya iya fitowa yana cewa ai yan bid'a ne, yan shi'a ne da yan bid'a, dan an musu wannan ma yana ganin sun cancanta musu. Wani ma ya fito ce su azzalumai ne. Saboda kin Allah, dan uwanka musulmi na cikin bala'i. Manzon Allah, Kirista suna cikin damuwa, annabi ya tausaya musu. Wata rana manzon Allah sallama yana zaune, aka zo za a wuce da gawa gabansa, manzon Allah ya miƙe tsaye, sahabbai duka suka tattashi. Sai ne ce ya Rasulullahi, inna ha yahudiyya, wannan ai gawan na ba Yahudi ne, ka tashi kuma kana ta addu'a. Manzo Allah ya ce kalla innaha nafsu. Ya ce mu ba yahudancin muka gani ba, rai muka gani, rai muka gani, shine insaniya, rai muka gani, mun ga rai ne. A wani ruwaya manzo Allah yake cewa nafsun aflatat minni ila nari, ya ce ni ba wannan nake dubawa ba, yau ga wata rai ta gudu za ta shiga wutan jahannama, gani ban iya taho da ita ta tafi aljanna ba, shine abin da ya dame ni. Amma dan wanka musulmi a harba mai bom ka gani ya fasa mai, Wanda kuma suna jihadin nan ba don wani ba, don domin su ceto al-Masjid al-Aqsa, masallacin da idan da za ka yi sallah shekara ɗaya a masallacin, sai in mutum ya shekara 500 yana sallah a masallacin nan kafin ya samu ladan da wanda ya shekara ɗaya a can. Masallaci ne na uku, masallacin da annabi ya shiga masallacin. Kun san mu da yanda manzon Allah ya je kuwa? Maulana Shehu Ibrahim yana cewa, yana ce muradu hajijil bahirati jami'uhum, hajijul bahirati jami'uhum shine jami'ihim, afwan, muradu hajijil bahirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-huri wal hawal. Yace wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa adkhulu ardan kana fiha wa zahir. Yace mun je garin Madina, amma yanzu mutane sun fito aikin hajji, wani umra, amma duk bukatan su zaka je wani yana ce aljanna, wani yana ce Allah ya bani matan aljanna, wani yana ce Allah ya bashi aure, wani kuɗi, wani gida. Yace ni kuma a wannan lokacin zuciya na ba wannan ba ne. Wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad, abu ɗaya ne buri na kawai, in zo in kalli fili a ce sararin nan annabi ya taɓa gani, shikenan ido na yayi kallon abin da annabi ya gani. Ai shine hakikanin imani. A kaga abin da annabi ya gani, to ya kai kasan musulunci in ba annabi Muhammad? Yanzu idan aka rushe maka samuwar manzon Allah, ai ba musulunci, ya zama kana bin dabo kenan. To hakikanin annabi na nan ni ya ishe ni kawai. Dan Allah ya yi alkawari ya ce in yana nan ba azaba, to kuma me zan wahalar da kaina? Min al-huri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun, inda annabi ya gani ya ishe ni. Wa adkhulu ardan kana fiha wa zayahil, kuma nakan shiga ƙasa in annabi na nan. Wannan shine inganci. Saka lalle yan uwa ku tabbatar da wannan magana. Duk wani musulmi in ka gan shi a cikin damuwa, to kai ma fa kana cikin wannan damuwar. In ka ga musulmi a damuwa, kana cikin damuwa. Amma ka ga musulmi na damuwa, kai kuma ka dinga murna kana cewa alhamdulillah ai dan bid'a ne, alhamdulillah mushriki ne, alhamdulillah dan izala ne, kuskure ne, kuskure ne. Ina ba ku shawari, ko da wani ya maka kai kar ka yi, ka ba shi haƙƙin musulunci. Wannan shine abin da ake buƙata. A wannan ƙasan, bayan abin da muke wa ƙasan Palestine, mu ma muna cikin damuwa, muna neman ɗauki. Halin da ake ciki hali yayi kunci, ga irin rayuwa, abin da ya shafi tsaro, abin da ya shafi korafe-korafe da ake yi. Duk da alhamdulillah kullum ina faɗi, mu ba ma fitowa mu zagi gwamnati mu ce 100% gwamnati ba ta yi daidai ba, mu ba ma haka. Domin har gobe akwai abubuwan da muke gani muna kyautata tan wa'innan abubuwan alkhairi ne. Daga cikin wasu abubuwan da za mu faɗa har gobe muna faɗi, mun ga yanda yanzu aka samu wani daga cikin ministoci a ƙasan nan yake kai hari wa masallacin Abuja saboda kawai zaɓin ƙin musulunci. Masallacin Abuja nan kuwa masallaci ne da ɗan izala yana da haƙƙi, ɗan ɗarika yana da haƙƙi, ɗan shi'a yana da haƙƙi, ɗan ahmadiyya yana da haƙƙi, ƙur'aniyin na da haƙƙi, duk wanda ya ce shi musulmi ne, national mosque ne dama. Ko balle ko musamman uwa uba jagoranta Maulana Professor Ibrahim Makari, wanda kuma shi Professor Ibrahim Makari ɗin nan ya daga cikin shugabanni na haɗin kan al'ummar musulmi da zaman lafiya. Yau sai aka ce ga wani yana so ya kai takala ma wannan masallacin, ba dan komai ba ne fa sai domin a nuna shin kuna da ƙarfi ne ko ba ku da shi. Shekara nawa ne aka yi ministoci a Najeriya, wanda a nan garin El-Rufa'i ya daga cikin wa'inda suka zana tsarin zaman Abuja, amma kuma an sani har yau tsarin ake bi. Duka ba su san cewa masallacin na kan hanya ba, sai kai, sai kai. Wani ya ce abin da mun tashi magana za mu ce wannan yana cikin kuskuren gwamnati, wanda yana da kyau malamai su yi kira da wanda za su ji a gaya musu, la'alla wani abin kuskuren ba su sani ba ne. Shi yasa a lokacin da ake magana lalacewan tsaro da shauransu, muna magana muka ce to lallai ya kamata a duba. Akwai wanda muna kallon su a cikin hukuma, a cikin wannan gwamnatin, muna musu kyakkyawan zato, muna ganin cewa sun cancanta, muna ganin cewa ya kamata su yi abin da ya dace. Abin da ya dace nan kuma shi din ne ya kamata su yi kira zuwa ga wannan gwamnatin, kada ya zamto sun yi shiru, wanda muna ganin su dattijai ne a cikin gwamnatin. Daga cikin abin da muke godiya, yanda aka ba wa wasu matasa damammaki a wannan gwamnatin, abin alfahari ne, domin kullum muna son matasa su fara zama wani abu, la'alla kukanmu zai zamo yayi sauƙi.
To amma wanda muke ganin su dattijai a jikin gwamnati, to yana da kyau su su yi ƙoƙari wajen tackling ɗin irin wannan al'amarin, su yi ƙoƙari su kai koke, domin kokensu yana da amfani, yana da amfani musamman ta fannin tsaro, wanda alhamdulillah kwanan nan muna jin abin da ake faɗi, kamar yadda mun ji an ce an dawo da mutum 500 ne ko mutum nawa nawa ne, mun ji ana ta faɗa ko. To ko ba dai yaye ne, muna buƙata ta hanyar taɓa masallaci a irin wannan lokacin, to lallai abu ne wanda ina mai tabbatar muku cewa zai iya samar da rashin tsaro a ƙasar. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace, Allah kuma ya zo da Najeriya lafiya, ya taimaki wannan gwamnati, ya sa ta yi abin alkhairi, ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa gabaki ɗaya. Halin da ake ciki na rashin man fetur da kuma tashin dala, Allah ya kawo sauƙi al'umma. Allah ya kawo mana dukkanin lalacewan abin da ya lalace, ya kawo mana gyara a kansa. Albarka ne Muhammad, albarka alqur'ani. Insha Allah zan mika abin magana ga shi Sheikh Mustapha Al-Arabi. Allah ya saka masa alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na'am. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna gode ma Allah da ya tabbatar da mu a wannan farfajiya mai albarka, yadda muka ansa bakuncin baƙonmu, babban malami, ɗan babban shehu, Sheikh Nasiru Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, wanda Allah ya kawo mana shi wannan gari mai albarka, wanda aka samu waɗansu manyan mutane a Najeriya suka duba ɗabi'unsa da halayensa da kuma yadda yake ƙoƙarin shiryar da al'umma hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Barhama Abdulzati yake cewa: "Wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrahim ilahuna." Wannan kyawawan ɗabi'u da ya koyo daga wurin iyaye da kakanni ya zama masa alkhairi, aka zo aka naɗa sa a wannan gari namu na Kaduna Peace Ambassador, ma'ana ambasadan zaman lafiya. Wanda wannan taron sai wanda ya gani, ba taro ba ne na wasa, kuma ba ƙananan mutane ba ne suka shirya wannan taron. Taro ne wanda aka shirya shi a duniya, duniya gabaki ɗaya. Wanda suka shirya wannan taron manyan mutane ne masu kula da kai kawo na yau da gobe na mu'amalan al'umma a duniya. Cikinsu akwai Larabawa, cikinsu akwai Turawa, akwai Indiyawa, akwai 'yan Najeriya, amma suka ga wannan babban malami namu ya cancanta a zo a karrama shi irin gudunmuwar da yake bayarwa a addinin Musulunci na zaman lafiya. Domin gode ma Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa aka yi wannan taro lafiya, aka tashi lafiya. Ga mu kuma a babban masallaci na Juma'a na Barakallahu, inda malam ya gabatar mana da muhadara akan abin da ya shafi mu'amala tsakanin musulmi da Kirista da mu'amala tsakanin musulmi da musulmi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi a zamaninsa da shi da al'ummansa musulmai, har ma da waɗanda ba musulmai ba. A lokacin da malam yake magana cewa annabi na ba da kyauta, ba a taɓa neman abu a wurin annabi an rasa ba, sai na tuna wata ayan Ƙur'ani da take cikin suratul Isra'i. A ƙarƙashin fassara wannan aya, Imam Tabari ya yi bayani saboda irin kyautar Annabi Muhammad. Annabi shi ke ba da kyautar da in ya baka sai ka manta da ƙofar gidanku. Wata baiwar Allah ta zo ta samu manzon Allah: "Ya Rasulallahi, abin da za mu ci babu, abin da ‘ya'yana za su ci babu, ya annabin Allah, ka bani." To a lokacin sai ta ci sa'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba shi da wani abu a hannunsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Kin ci sa'a, babu wani abu a hannuna, amma ki jira, za a kawo, za a baki." Ta ce: "A'a, in dai babu, ko da rigar jikinka ne ka cire ka bani."
Muhammadun Rasulullah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da girma irin nashi, ashrafu khalqillah, a'azzu khalqillah, afdalu khalqillah, wa azharu launin ada ajal aini tasdari bi aini maha indal kamilati tartau, azajju wa aqna wajhu da mudawwaru wa lihiyatuhu kassan wa sadrul muwassau. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tuba rigansa, rigansa yadda ta ce ko riganka ne ka tuɓe ka bani, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuɓa rigansa ya miƙa mata. Nan da nan sai ga sako daga wurin Allah, ya aiko Jibrilu, ya ce ya Jibrilu, ka je ka gaya wa masoyina, mun san shi mai kyauta ne, kuma mun san ba a zuwa wurin shi a rasa. Shi yasa zaka ji Barhama Abdulzati sai ya ce ni ma in na zo bara gidan Annabi ba na tafiya, wallahi sai an bani. Nazaltu lada khairil wara mutakaffifan, na sauka a gidan Annabi Muhammad, ni barar da na zo yi da tafin hannu ne, la manala wala sabara, in ba bani ma ba zan haƙura ba, in dai ba bani ba, in ji Barhama, ba zan haƙura ba in tafi, amma ni da tafin hannu na zo. Eh, ka san mai zuwa bara da ainihin kwano ko ƙwarya yana nema da yawa kenan. Barhama ya ce ni na je bara gidan Annabi da tafin hannu nake zuwa, ko yaya ne a bani.
Kamar lilahu kaffai ka shi kuma.
Aiwa, ko yaya ne a bani, Muhammadin Rasulullah. Wallahi al'azim, haka manzo Allah ya cire rigansa ya miƙa ma wannan baiwar Allah. Sai ga wahayi, Jibril ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce in gaya maka, wala taj'al yadaka magalulatan ila unqika wala tabsudha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Ya Rasulullahi, mun san kai mai bayarwa ne, kada ka zama kana hanawa. Lallai duk wanda ya zo wajen ka ya ce ka bashi, ka bashi. Kada ka sanya hannunka zuwa wuyanka, ma'ana kada ka zama marowaci, amma kuma kada ka halakar da kanka. Wala tabsudha kullal basti, in baka da shi kada kuma ka wahalar da kanka, kada ka halakar da kanka. Fataquda maluman mahsura, sai ka zama abin zargi, sai ka zama abin zargi ya Rasulullahi, sai ka zauna cikin damuwa in ka ɗauka ka bayar. Ya Rasulullahi, kada kai haka. Saboda haka lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ne, murhab rahatin walal wari talmau. Dama Annabi na da faɗin tafin hannu, faɗin tafin hannun Annabi shine yawan kyauta. Wallahu wal mu'i wa ana alqasim. Annabi da ya ta ba da abubuwa, ba ma abin da ya shafa duniya ba, aljanna in ka zo sai Annabi ya ce na baka. Duk da akwai waɗansu ba sa so a ce Annabi ya ba da aljanna, sai da ce wai bishara. Kuma duk hadisan da suka zo wurin Annabi ya raba aljanna, wanda Dr. Mustapha Murad ya yi littafi ya ce ba al'asharatu al-mubasharuna bil janna ba ne, wuce nan, Annabi ya wuce nan. Ya zo yi littafi as-salasuna al-mubasharuna bil janna. Dr. Mustapha Murad da ya ƙara bincike ya ce wuce nan, Annabi ya wuce nan, sai al-mi'atu al-mubasharuna bil janna, mutane 100 da manzon Allah ya musu bishara da aljanna. Da ya ƙara bincike ya ce wuce nan, sai da ya littafi al'alfu al-mubasharuna bil janna, mutane 1000 da Annabi ya tarba musu aljanna, irin su Okasha, irin su Al-Hasan wal Husainu, ya kalle su ya ce sayyida shababi ahlil janna. Annabi ya kalla Fadima ya ce ke ma fil janna.
Ina ya bar hadisin da manzo Allah yake cewa 70,000 so 70,000, ba uquba babu hisabi?
To wannan ma magana ta kare, 70,000 so 70,000, babu hukuma babu hisabi, wannan hadisi ne ingantacce. Sannan kuma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ina irin su Okasha, wanda in ka zo kai irin salon zaka kwaikwayi salon da yayi, sai ya ce sabaqaka biha Okasha. Irin su Sayyidina Usmanu bin Affan, wanda shi ana so a rinka hidima, hidima, an ga dukiya mu rinka hidima, a rinka aikata aikin alkhairi. Akwai sabon ma da hidima da dukiyarsu suka samu aljanna, irin Sayyidina Usman. Akwai wata rijiya wanda ta Yahudawa ne, za su bar wurin, suka ce kuma ba za su bar ta hakan nan ba, sai dai su siyan ma da musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda ya siya ta, wallahi an bashi aljanna. Man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna. Duk wanda ya sayi rijiyar Ruma, aljanna ta tabbata gare shi. Sayyidina Usman ya fito ce ku yi mata kuɗi na tsada, ni ko zan biya. Sayyidina Usmanu ya biya kuɗin wannan rijiya. Annabi ya ce falakal janna, aljanna ta tabbata a gare ka. To ƴan uwa, a taƙaice Maudu'in da aka bani duk da saura minti 5 shine kyautatawa makwabci. Wa ati zal qurba haqqahu. In an ce makusanci, dan uwanka na jiki makusancinka ne, sannan makwabcinka ma makusancinka ne. Mu zama masu kyautatawa a mu'amalar mu ga makwabta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyautatawa makwabtansa har ma da waɗanda ba musulmai ba. Akwai makwabcin Annabi kullum ya shara, ba musulmi ba ne, sai ya watsa gidan Annabi. In ya shara ya watsa gidan Annabi. Bayan kwana 2 Annabi sai ya sa a kwashe a zubar. Bayan kwana 2 Annabi ya ga ba a watso wannan sharan bai tambaya. Saboda kyakkyawan mu'amala da makwabta, sai aka ce wa Annabi ba shi da lafiya ne. Annabi ce ku tashi, ku tashi mu je mu gaishe da shi. Annabi ya je ya gaishe da wannan makwabci nashi, ba ma musulmi ba fa. Sai ce mai kullum kana watso shara, muna jin daɗi, muna sawa ana kwashewa. Kwana 2 mun ga baka watso ba, muka tambaya aka ce baka da lafiya ne, shine muka zo mu gaishe da kai, muka zo mu gaishe ka. Annabi ya ɗaga hannu ya mai addu'a, har Annabi ya kama hanya zai fito, wannan bawan Allah ya yi tunani ce kai, babu wanda za ka rinka cutar da shi amma yana saka maka da alkhairi in ba annabin Allah ba. Ya ce a yi ma manzon Allah magana, lallai ilalla aka ma manzon Allah magana, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Kaga kyakkyawan ɗabi'a, makwabcin shi na cutar da shi, amma saboda kyakkyawan ɗabi'a gashi manzon Allah lokaci guda ya canza shi daga halin da yake. Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda ya ce ma zala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusi bil dari hatta zanantu annahu yuwarrisahu. Sayyidina Ali ya ce wallahi ban ainihin manzala bai gushe ba yana yin wasiya da makwabci, mu girmama maƙwabtaka a tsakaninmu, mu girmama junanmu, kai har ma ni Aliyu nake tunanin makwabci zai iya gadan makwabci. Amma a yanzu sai ga makwabci na da rufin asiri, amma ga 'ya'yan makwabtan shi ba sa zuwa makaranta, ba zai iya ɗaukan wani abu ya biya musu ba. Makwabci na jin yunwa, zai kwana da yunwa, amma ga makwabcinsa na da dukiya, amma ba zai iya taimaka masa ko da da loka ɗaya na shinkafa ba. Amma za a ga makwabci yana da dukiya, ga makwabcin shi ba shi da lafiya, amma ba zai iya taimakawa da ko da ₦1,000 ya ce me gashi a sai magani ba. To laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. In dai mu al'umma Annabi Muhammad ne, to ya kamata mu ɗamfaru mu kwaikwayi ɗabi'u irin na Muhammadin Rasulullah. Wa ahlamu khalqillahi a'dalu khalqihi minan nasi aska bal minan nasi ashda'u. Wurin sanyin hali mu kwaikwayi irin na manzon Allah, wurin kyauta mu kwaikwayi irin na manzon Allah, wurin haƙuri mu kwaikwayi irin na manzon Allah. Idan makwabcinka ya maka laifi, ka yafe mai, ya zama ka yafe mai ko da kana da iko. Shine ake cewa al'abu inda al-maqdira, ka gafarta mai, ka yafe mai ko da kana da iko. Haka manzon Allah ya zauna har da wanda ba musulmai ba. Akwai wani kafiri a garin Makka, shi ya tsani manzon Allah, amma bai taɓa ganin Annabi ba, amma kyakkyawan adawa da ƙiyayya ta cika zuciyar shi fal. Wata rana ya falla takobi, ya ce wannan takobin al yau labudda an aktula Muhammada, yau sai na kashe Muhammad. Aina Muhammad? Ya shiga wannan lungun, ya shiga wannan lungun, ya yo garin Makka yana neman manzon Allah. A rana aka ci sa manzon Allah ya fita abin da ake cewa annuzha. Wani lokaci Annabi yakan fita cikin gari ko bayan gari, ya je ya samu gindin bishiya shi kadai, ya dan zauna yana tafakkuri a cikin halittan Allah. Wani zubin kuma Annabi yakan sa yana da bodyguard masu take mai baya. Shine zaka ji Maulana Sahibul Faida Shubra yana cewa wa yanzuru ladan wa yanzuru lazan wa walil ardi galiban yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u. Manzo Allah in yana tafiya wa yanzuru lahazan, yana kallo da gefen idanu ne, bai tsirawa abu idanu, da gefen idanu kasa kasa yake kallo. Wa walil ardi galiban, in Annabi na tafiya ya fi kallon kasa. Yasuqu sihaban, wani zubin su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Ali suna bodyguard din manzon Allah, su je gaban shi su dawo bayan saboda kada wani abu ya same shi. Amma wani zubin kuma ya suku sahaban, sai ya tura sahabansa gaba, wal mala'iku tatba'u, mala'iku ke take wa Annabi Muhammad baya. Manzo Allah ranan ya fita shi kadai, ya je gindin wata bishiya ya dan kishin gida, yana zaune yana tafakkuri. Inna fi khalqi samawati wal ardi waqtilafi layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Manzon Allah ya fita shi kadai, yana zaune, sai ga wannan balaraban ƙauye da zararren takobi. Wai da ya hango manzon Allah ta gaba, sai ya ce bari in zagaya ta bayan shi, ina zuwa in mame shi kawai in sara shi. Bai san annabi na gani ta gaba ta baya kamar yadda yake gani ta gaba ba. Annabi bai taba waige ba, kuda bai taba hawa jikin manzon Allah ba, annabi bai taba yin hamma ba, rana bata taba bata jikin manzon Allah ya ji zafi ba, annabi bai taba sa kafarsa a taɓo ya zamanta cewa taɓo ya taka ya bata wa manzon Allah kafa ba. Annabi daga ya taka dutse, dutse yake laushi saboda kai ya soke kafan Muhammadin Rasulullahi. Hadisin Imam Muslim, wata rana annabi na tare da sahabbai a masallaci, sai yake gaya masahabbansa: la tasbiquni bir ruku'i wala bis sujudi fa inni arakum min kalbi kama arakum min amami. Kada kasancewa na liman, kada wanda ya riga ne sujada ko ya riga ne ruku'u yayin da za mu yi sallah. Ku sani ya ku sahabbai na, duk wanda ya yi haka, fa inni arakum min kalbi kama arakum min amami. Ni annabi ina gani ta baya kamar yadda nake gani ta gaba. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Annabi bai taba waige ba, kuma ba wani idan ba ne a baya. Wannan balaraban ƙauye ya zagaya ta bayan manzon Allah, ya samu annabi na kwance, ya ce masa: ya Muhammad, ina Abubakar, aina Umar, aina Usman, aina Ali, man alladhi yakhlusuka minni? Ina wa'annan da na ambata maka, yau wa zai ƙwace ka? Yau wa zai ƙwace ka? Sai na kashe ka. Kamun ka ce kobo, Allah ya aiko mala'ika ya riƙe hannun, ya girgiza takobin ta faɗo a gaban annabi. Annabi ya ɗauka ga hannun shi a makale. Dan Allah, idan kai ne, idan ni ne, ka samu gindin bishiya mai sanyi ka ɗan
Sanarwa akwai minti ɗaya. Da Allah ya wanda za su sallah, da Allah su daure su daure da kasu da ke su dan Allah kuma za mu sallah yanzu an jima ba jima ba. Da Allah muna fara sama su ɗauka ba su ta waje. Salamu alaikum.
In dai jam'in na isha ne.
Aina Abubakar, ina wanda, ina mai kwatanka? Sai ka faɗa mu mai kwatanka na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamun ka ce ko sai ga mala'ika, mala'ikan na zuwa sai ya riƙe hannun, yana riƙe hannun ya girgiza, sai wannan takobi ta faɗi. Da Allah, idan kai ne, idan ni ne, ka samu bishiya mai sanyi ka kwanta ka kishin gida, mutum ya taho da sabuwar dorna ta sha man gyaɗa, sai ya zo ya ɗaga zai zaula maka, in ta faɗi ya za ka yi mai? Za ka yi mai da wasa? Ba za ka yi mai da wasa ba. Amma da yake annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ahlamu khalqin lahi a'dalu khalqihi minan nasi aska bal minan nasi ashjau ibtagu rifata inda lahi tahlumu amman jahila alayka wa tudi man haramaka. Wannan shi da ɗabi'ar manzon Allah. Annabi ya ce to ka tambaye ni ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Ali, ina mai kwata na? Ka ga mai kwata na, kai ina mai kwatanka? Yace babu. Yace a sakan mai hannun, aka saki hannun. Annabi ya ce ungo takobin ka, je kana yafe maka, kama hanya ka tafi. Muhammadin Rasulullah. Har ya kama hanya zai tafi, ce kai, babu wanda zaka nufe shi da sharri ya saka maka da alkhairi ba annabin Allah ba. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya musulunta. To saboda haka ƴan uwa, a nan za mu dakata. Za a kira sallah. Idan an kira sallah, dan uwa mai albarka shi ma minti 10, a shi Malam Mustafa As-Sudani a taƙaice shi ma minti 10. Bayan an kira sallah zai gabatar mana da muhadara, sai kuma mai sallah insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanmu Sheikh Malam Nasiru Sheikh Ado Musa, yadda Allah ya kawo mana shi wannan gari lafiya, Allah ka mai mana da shi lafiya, Allah ka kiyaye shi. Wannan matsayi da ya samu, Allah ka ninka mai fiye da haka, albarkacin Annabi Muhammadu. Mahaifin shi wanda bai wuce shekara 1 ko shekara 2 ba da rasuwa, Allah mun roƙe ka, Allah ka ƙara haɗa shi da masoyin shi Annabi Muhammadu. Wallahi tallahi mahaifin wannan bawan Allah masoyin Annabi Muhammadu ne, masoyin manzon Allah ne, ba annabi ba. A lokacin Allah ya ga abin da ya gani ne ya ɗauke su kamun irin maganganun da za a samu wani abauci ya furta wa Annabi Muhammadu. Wallahi da yana nan zai iya haɗiyar zuciya ma ya mutu, saboda ba wai a faɗa wa manzon Allah magana ba, a'a, salatin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka muzanta, amma mahaifinsa ya fashe da kuka. Ba annabin ba fa, salatin, ba a zo kan annabi ba, salatin annabi ne, Tijjaniya ne, Aka taɓa, amma mahaifin shi saboda ƙaunar shi da manzo Allah ya fashe da kuka. To ina kuma a ce yau yana garin Bauchi, a cikin Bauchi a samu wani wai mai da'awan musulunci ya fito ya ce baya neman taimakon Annabi Muhammadu, ya ce baya neman taimakon Annabi Muhammadu. Ai wallahi tallahi mun sani da Maulan mu Sheikh Ado Musa yana raye zai iya haɗiyar zuciya ya wafati. To Allah mun gode maka da baka gaishe ya ga wannan bakin cikin ba. Allah mun gode maka. Saboda haka Allah ya ƙara mai kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ziyara da ya mana mun ji daɗi. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah mai da shi gidan shi lafiya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai dan uwa yanzu a kira sallan, an kira sallah a minti 10 insha Allah, shi ma zai gabatar mana da makala, Sheikh Malam Awwal As-Sudani, Sheikh Malam Mustafa As-Sudani. Na? A'a, za a gan shi. Zauna kawai. A zo a kira sallah. A'a, za ta zo. Zaman kawai za ta zo. A kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر.
Da wannan.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Zuwa da minti 20.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صل اللهم وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم يا أمام سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Na muku sallama, sallamar addinin musulunci, assalamu alaikum. Sayyidi Malam Nasiru, Sheikh Ado Musa, Sayyidi Mustapha sun yi riga sun yi majalisi, ko a iya haka aka tsaya, an riga an amfana da zaman. To amma zan ɗan yi bayani gwargwado a cikin wasu kalmomi ko wani umarni guda uku da manzo alaihi salatu wassalam ya yi wa al'ummarsa. Shine hadisin nan mashhuri wanda ya shahara ana jinsa, addibu auladakum ala thalathi kisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'ati alquran. Wannan hadisin, a rashin istimali da wannan hadisin kusan shine ya jefa al'ummar musulmi a cikin halin da suke ciki, a cikin halin da suke ciki. Duba da a cikin hadisin manzo alaihi salatu wasalam yayi umarni da soyayyarsa, yayi umarni da soyayyan ahalinsa, yayi umarni da san alqur'ani ko kuma da karatun alqur'ani. To soyayyar manzo Allah nan idan aka ɗauke ta kaman yanda ya faɗa, idan aka ɗauke ta, me ake nufi da soyayya din? Menene soyayya? Waye masoyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin soyayya ta manzo alaihi salatu wasallam shine kawai ka zo ka ce ni masoyin annabi ne, an ce annabi An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ce sallallahu alaihi wasallam, ba iya wannan ba ne ba. Abinda ake so yana daga cikin soyayya manzo Allah sallama, idan ka ga masalan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin yanayi na kunci, suna cikin yanayi na kunci, dan uwanka ko abokinka ko kuma wani dai cikin al'umma, in dai kana da yadda zaka yi ka iya ganin ka yaye masa wannan kuncin, domin shi wanda kace kana so bai taɓa ganin wani ba cikin al'ummansa lokacin da yake da jisminsa a wannan duniyar, bai taɓa ganin wani ba cikin al'ummansa yana da buƙata. A cikin karatun Saidi Mustapha ne ko Saidi Malam Nasir ne, bai taɓa ganin wani cikin al'ummansa ba yana cikin wani kunci face ya ɗauke masa wannan kuncin. Yanzu aka faɗa ba a taɓa zuwa neman wani abu gurinsa ba, manzo Allah ya ce babu. Shi hasali ma har a cikin babun bayarwa yake yi. Ko idan an zo babu abu na hannu na bayarwa, dan shi manzo alaihi salatu wassalam a gurin shi babu babu, shi bai da babu, amma za ka iya ganin abun a hannu babu, to sai ya ce a je a ci bashi. Kaga kenan har a cikin babun ma yana bayarwa. Shine Shehu Ibrahim yake cewa idan Allah ka sa ni in zama mai bayarwa a cikin akwai, in zama mai bayarwa a cikin babu, kamar yadda manzo Allah sallama shi ma yake bayarwa idan akwai, yake bayarwa kuma a cikin babu. To don haka wannan hadisi na manzo Allah sallama shi aka rasa a cikin al'umma, shi yasa ya zama ba ma tausayin junanmu. A cikin soyayya manzo Allah sallama, a cikin rayuwar manzo Allah sallama akwai girmama ita kanta wannan halitta din, akwai girmama ita wannan halitta din. To idan kai masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne ka zama kana girmama halittan Allah tabaraka wa ta'ala, ka zama kana girmama al'umman manzo Allah sallama. Sabida me? Sabida manzo yana girmama ta. Zaka yi ne sabida manzon Allah yana girmama ita wannan al'umma din. Haka Shehu Ibrahim yake tafiyar da al'amuransa, ko tara kulla maf'uli bi fi'li Muhammadin wa hali wa tamyizi ilayhi yushiru. Ka gani, zaka gani, kana gani, halina da irin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nake koyi. Kulla maf'uli, dukkan ayyukana, bi fi'li Muhammadin, to irin aikin manzon Allah ne. Wa hali, da ka haka halina, wa tamyizi, da dukkan abin da zaka rarrabe ni, to ilaihi shiru, yana nuni ne zuwa aikin manzon Allah, ko yana nuni ne zuwa manzon Allah. Dan me shehu yake yin wannan? Shehu idan ya ga mai buƙata yakan ɗauka ya bashi. Shehu yana kiyaye haƙoƙin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu Ibrahim bai taɓa yadda wata al'umma ta cuci sanadinsa ba. Sabida me? Sabida shi masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yake cewa yana daga cikin masoyayyansa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yanda yake son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin soyayya ta da manzon Allah yadda nake son Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka al'amarin yake, wajibi ne ba wai soyayya manzon Allah. Idan aka faffasa wannan hadisin, addibu auladakum inna ala salas kisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul qur'an, iya soyayyan nan idan aka fasa abin da ke ƙarƙashin wannan kalman guda ɗaya, soyayyan nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a cika littattafai ne kafin a tsallaka kuma san ahalinsa, karatun alqur'ani, za a cika littattafai ne. Kowa ma sai dai ya zo yayi abin da zai yi ya bari, yayi ya bari. Kowa sai dai ya zo yayi ya gaji ya bari. To don haka ‘yan uwa, mu zamanto masu cika wannan soyayya ta manzo Allah sallama hissan wa ma'ana, hissan wa ma'ana. Kada a ce manzo Allah sallama, annabi Muhammad ya ce sallallahu alaihi wasallama, shikenan ka kame hannunka kai shiru.
Ba shi ba ne kadai abin da ake nufi. Abin da ake nufi, ka tausaya wa al'umma manzo Allah, ka zauna da ita lafiya, ka girmama ta. Dan me? Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama ta. Ka zama mai haƙuri da ita dan Annabi Muhammad ya yi haƙuri da ita. Duk fa shine soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan yana raye ba zai ban al'ummar ta cutu ba. Yana daga cikin abin da za ka yi mamaki, idan an tashe shi daga makwancinsa mai albarka, zai fara cewa ummati, ummati go duka annabawa, amma kuma kowa kan shi ke cewa, kan shi ke cewa, amma shi zai ce ummati, ummati. To me yake nuna? To kai yanzu al'umma tashi a ƙarƙashin kai da kace kana son manzo Allah, me ka iya yi na son wannan al'ummar? Kaga ya riga ya nuna maka cewa al'ummansa a gabansa take. To kai me ka yi dan ka zama ka masala? Dan haka ƴan uwa, Allah ka tabbatar da mu masoya manzo Allah sallama na gaskiya. Allah ka tabbatar da mu akan hanyar nan ta alkhairi da sufaye, ya ka kashe mu akan ta, ka tashe mu akan ta. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallama. إلهي نظرة الإثم تجعلنا بها في دائرة عنايتك، ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء عزك ورعايتك، وعطفة نور تواسلنا بها والمنتمي إلينا من جر الجائر ومكر الماكر وظلم الظالمين ونفسة الصاهر وفتنة ناصرة القادر وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطاعنين ومن شر الخلائق أجمعين حق قدره ومقداره العظيم.
Za a ƙara wani abu? Shi zan ɗan yi magana. A yan uwa, a ƙarshe abinda zan cike da shi a yi afuwa sai mai sallah.